Assalamu alaikum. Ina fata mu waye gari lafiya. Ya yanayi na wannan sanyi da muke ciki? To muna fata Allah ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya. A ina so zan ba mu tsaraban wani bidiyo ne inda a matsayina na shugaban Salinga Development Foundation nake cewa Gwamna El Rufa'i da Hajiya Ummi sun mana komi a Salinga Foundation. Na tabbata idan ka kalli wannan bidiyo din za ka yarda da maganar da zan yi, domin abin da suka yi sun cancanci a yaba musu, kuma muna fata su ci gaba da haka ɗin. Ga wannan.
To kamar dai yadda aka sani ne, a ko'ina ka samu kanka ya kamata ka ba da iya gudunmawarka domin taimakon al'ummar da kake ciki. Wannan ne yasa ƙungiyoyi da dama ake kafa su domin fito da irin wayannan buƙatu na jama'a da kuma tallafa musu daidai gwagwadon yadda ya kamata. Ɗaya daga cikin wayannan ƙungiyoyi ita ce ƙungiyar Salinga Development Foundation, wacce ta ƙware ko kuma ta yi fice wajen taimakawa al'umma da kuma shiga lungu da saƙo na jihar Kaduna domin zaƙulo masu ƙaramin ƙarfi da kuma tallafa musu daidai gwargwadon iyawarta, tare da haɗin gwiwar wasu daga cikin masu tallafawa da ya ƙunshi gwamnati da kuma ɗaiɗaikun mutane. Wasu daga cikin ayyukan wannan ƙungiya ta Salinga Development Foundation sun ƙunshi taimakon marayu, taimakon marasa galihu, marasa lafiya, kai har ma da sasanci tsakanin ma'aurata da kuma mabambanta addinai da dai sauransu. Wasu abubuwa da wannan ƙungiya ta gudanar a wannan jiha ta Kaduna da kuma ƙauyukanta sun ƙunshi irin tallafin da take bayarwa marayu da kuma gajiyayyu, kai har ma da ziyartar gidajen marayun da kuma gidajen kaso domin tallafawa waɗannan mutane mabukata. A kwana-kwanan nan ne wata baiwar Allah ta garzayo wannan ƙungiya ta Salinga Development Foundation, a inda ta miƙa kokenta na irin halin da suke ciki na rashin lafiya da ita da 'ya'yanta, kai har ma da mai gidanta. Wannan ƙungiya ta Salinga Development Foundation ba ta yi wata wata ba ta isar da wannan buƙata ta wayannan bayan Allah a wurin Hajiya Ummi El Rufa'i, wato matar gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i, a inda nan take ta garzaya domin duba halin da wayannan bayan Allah suke ciki. Isar su gidan ke da wuya a nan unguwar Kawo, wato Lera Street, sabuwar Kawo, Kaduna, ta iske wayannan bayan Allah kwance cikin rashin lafiya, inda Salisu Umar ya bayyana irin halin da wannan baiwar Allah ta same shi a yayin da ta kawo wannan kuka nasu na wannan rashin lafiya da suke ciki.
To kamar yadda ake iya gani, wannan tawaga ce ta matan mai girma gwamna Hajiya Ummi. Kamar yadda ita baiwar Allah ta zo ta same mu take mana bayani halin da suka tsinci kansu a ciki na rashi da makamantan sunan da har ɗaya daga cikin 'ya'yanta 'yan shekara kusan 18 ana ma magana, ana ma ga hotonta ne, ana ma magana aurenta. To halin yau da ya sa har ta samu da rashin lafiya, har kuma sanadiyar rashin lafiya Allah ya mata rasuwa. To ta zo ta same ni, na ce mata insha Allah rabbi za mu yi ƙoƙari mu ga abin da za mu iya yi. To a bisa tsari da aka samu kuma na sabon gwamnati da canji, na sami ita mata mai girma gwamna Hajiya Ummi Rufai, ne mata bayani, ta tausaya ƙwarai da gaske, kuma ta ga bai kamata a ɓata lokaci ba. Ta ce ya kamata a zo da ita ta ga halin da wa'annan bayan Allah suke ciki.
Iyalai.
Shi mai girma gwamna ya ce in yi magana da ku don ya san zan zo nan. Su yaran za a kwashe su a kai su asibiti. Yana son ya san duk abubuwan da za a iya yi su samu lafiya. Daga nan akwai wasu tattaunawa, sai mu zauna mu yi da ku. Ko da batun makarantarsu da sauran abubuwa.
Hausawa kan ce murna me sa a zubar da hawaye. A yayin da Hajiya Ummi ‘Yar Rufa'i ta gama bayyana irin taimakon da za ta yi wa wayannan bayan Allah, mahaifiyar wayannan yara da suke fama da rashin lafiya nan take ta fashe da kuka domin nuna irin farin cikin da aka sanya su a wannan lokaci.
Ki daina, yi haƙuri.
Wayewar gari ke da wuya, mai gayya mai aiki, wato gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i, ya yi takakkiya da kansa domin gani da ido yanayin yadda wannan iyalai suke ciki bayan jin labarin daga bakin mai ɗakin nasa, wato Hajiya Ummi El Rufa'i. Da isarsa gidan ne Salisu Umar Salinga, shugaban ƙungiyar Salinga Development Foundation, ya bayyana yadda wayannan bayan Allah suka tsinci kansu kafin tallafin da Hajiya Ummi El Rufa'i ta ba su.
Wannan bayan Allah ita ne ta same mu a ofis ɗinmu na Salinga Foundation ta mana bayani. To a Hajiya Ummi dama ta kira mu, ta yi liaising da mu, ta gaya mana ga ƙudurorinta na taimaka ma mata, musamman ma marasa galihu. So da na ji haka, har saboda halin yau tana da 'ya babba, halin yau ya sa ciwo na yunwa da makamantansu har Allah ya mata rasuwa.
Sai na ji abin babu daɗi. To a ran da na je na gaya mata, ta ce to gaskiya bata ga ta zama ba. Haka ta sa muka taso a take, ta zo ta ga halin da suke ciki, ta ga ɗakin, ta ga dai muhallin da makamantansu.
A yayin mayar da nasu jawabin, gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya bayyana irin yadda za a tallafa wa wayannan bayan Allah na ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar ci gaban karatun 'ya'yan nasu da kuma duba lafiyarsu, haɗi da ba wannan mahaifiyar yara jarin da za ta ci gaba da juyawa domin ci gaba da rufin asirinsu.
Za a zo maganan kuɗin makarantar su duka, duk makarantun da suke za a riƙa biya.
To, mun gode.
Allah ya kawo mana Allah ya mana zaɓin alheri.
Mun gode.
Daga nan ne gwamnan jihar Kaduna ya yi bankwana da su domin komawa a ci gaba da ayyukan al'umma. Su kuma wayannan bayan Allah aka kwashe su zuwa asibitin 44 domin ci gaba da duba lafiyarsu, a inda a yanzu haka suna nan suna ci gaba da samun sauƙi a wannan asibiti. To.